Yallaɓai, me kake ƙoƙarin yi ne?
Wallahi waya ta ce cajin yayi ƙasa, kuma nake ta ƙoƙarin in sa caji, amma na ga abin yaƙi. Ko caji ta lalace ne?
To ai wannan abu mai sauƙi ne.
Kin yi gaskiya. Kin ga cajin AMG har ta kusa cika wayar?
Kwarai da gaske, domin idan ina buƙatar kayan waya daban-daban, AMG Global kawai nake zuwa.
Ya dai?
Ina ta kiran ka tun ɗazu, ka toshe kunnen ka da earpiece, baka ji na.
Wallahi wani earpiece na samu mai inganci a AMG Global Technology Nigeria Limited. Mai suna AMG Snake.
AMG Snake?
Yes, yayi. Lallai kayan wayan AMG Global ingantattu ne.
Wow! Power bank mai kan caji daban-daban haka?
To kin ga yanzu sai ki bar min nawa power bank ya zauna lafiya. To bayan haka kuma ga ƙarin case ma.
Wannan tagomashi haka, hakika zuwa shagon AMG Global ya gama biya min dukkanin wata bukatata.
AMG Global suna da rassa daban-daban a cikin birnin Kano.
Akwai AMG Global da ke shop 42, 45 gidan Ibrahim Mijin Yawa, Beirut Road da ke garin Kano.
Akwai kuma na Mai Karami Plaza, Abuja Line, Niger Street cikin garin Kano.
Sannan na head office ɗinsu da ke 65 gidan Baba na Bego, Bello Road Bata da ke birnin Kano.
A waɗannan shagunan nasu baki ɗaya za ku iya samun cajojin waya kala-kala, power bank, data cable da earpiece na kowace irin waya da duk abin da ya danganci waya ma za ku iya samu a waɗannan shaguna.
Kamfanin AMG Global Technology Nigeria Limited, kana iya yin oda a duk inda kake, kayan ka su ishe ka ba tare da ɓata lokaci ba. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. AMG Global Technology Nigeria Limited, abokan hulɗar mu, abun alfaharin mu.
Hakika na yarda da ingancin kayan AMG Global domin ba su da na biyu. AMG Global Technology Nigeria Limited.
Jama'a barkanmu da warhaka. Ina mai alfaharin gabatar muku da kayan kamfanin Rufaida Drinks kamar su yogurt da fura da ice cream da pizza da shawarma da kuma burger. Sannan kuma muna da biredi mai laushin gaske. Yogurt ɗinmu na ɗauke da ɗanɗano kala-kala, ma'ana flavors. Muna da banana, muna da coconut, muna da strawberry, sannan muna da vanilla, kuma muna da wanda babu siga a ciki. Rufaida Drinks ga daɗi, ga tsafta, kuma ga shi yana sa annashuwa.
Ga kuma ruwa na kamfanin Rufaida Drinks, Rufaida Premium Water. Kamfanin Rufaida Drinks, waɗanda suka saba gwangwaje ku da kayayyakin tanɗe-tanɗe da lashe-lashe. Yanzu haka sun kawo muku ruwan sha na table water tsaftatacce, Rufaida Premium Table Water. Akwai su a mazubai manya, matsakaita da kuma ƙanana domin yara 'yan makaranta. Ana samun shi a manya da kuma ƙananan shaguna a ko'ina a faɗin tarayyar ƙasar nan. Rufaida Premium Water mafi mishkila.
Labarina.
Ki faɗa min tukunna. Da gaske ne ko ba da gaske ba ne?
Gaske ne, Sumayya. Sumayya. Wannan kuka ba abin yi ba ne a gare ki yanzu.
To kaka, me zan yi in ba kuka ba? Na zo nan da niyyar bakin cikin da nake ciki ya share, amma bai yiwu ba. Sai ga wani babban bakin ciki ya zo ya dabaibaye ni. Wani aikin yi nake da shi banda kuka, kaka? Me yasa Umma za ta haife ni ba ta hanyar aure ba?
Ita dai ta ce mana da aure ta haife ki, da mutumin da ta gudu ta bi shi. To gaskiya ni dai ban yadda ba, saboda babu wata hujja da ta fito da ita wanda za a yadda da ita, kuma mutane ma ba su yadda da wannan abin da ta faɗa ba. To sai nema kuma ta yi wai a tafi wani gari mai nisa, a je a nan za a jiwo gaskiya abin. To kowa dai ya yadda zancen ta dai zancen banza ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ina zan sa rayuwata yanzu nan?
Ki haƙuri, kada ki bari tsohuwar matsala ta sa ki cikin sabon garari. Wannan fa labari ne tsoho, kuma ba zai takura rayuwarki a birni ba. Ki saki ranki, ki walwala, ke dai kawai ki bi wannan shawarar da na baki.
Kaka, abu ne mai sauƙi a cewa mai damuwa ya watsi da damuwarsa, amma baki sanya nake ji ba ne. Ba zan iya watsi da matsalolin nan guda biyu ba a rayuwata yanzu nan. Da zarar na daina jin jirin da nake ji, zan tafi Kano. Sai na samu Umma, sai ta faɗa min dalilin da ya sa ta wulaƙanta min rayuwata.
Kada ki je, kada ki je ki tayar mata da wannan zance, ki sa ta dawo da wannan maganar da ba za ta iya magance miki wannan matsalar ba.
To yanzu kaka, kina nufin in yi shiru da wannan maganar kenan ko me? Ba zai yiwu ba. Dole sai na je na same ta, ina da tambayoyin da nake so ta amsa min. Ba zai taɓa yiwuwa ba, kaka.
Laifina ne. Da na sani na goya mata baya. Ta bar makarantar nan. In ya so wata shekarar sai ta shiga wata makarantar. Yau gashi na kwana na tashi, ban san a halin da take ciki ba.
Na san za ta dawo, Umma. Duk inda take ita ma hankalinta ba a kwance yake ba. Ita ma tana cikin jimami kamar yadda kike cikin jimami. Domin kuwa idan ta tuna halin da zaki shiga, ita ma za ta ji tana sha'awar dawowa. Kawai dai addu'a ya kamata mu yi ta mata, Allah ya karkato hankalinta ya dawo da shi gida.
Amin ya Allah. Wannan yaro Muhammad ya cuce mu. Ban taɓa shiga wani hali makamancin irin wannan ba sai a dalilinsa. Duniya ban taɓa tunanin cewa Sumayya za ta guje ni ba. Ya cuce mu, ya zalunce mu ni da 'yata.
In Allah ya yarda a lahira zai ga sakamakonsa na abin da ya mana.
Sumayya! Alhamdulillah, Allah na gode maka. Kin gani ko? Ina kika je?
Ƙauye na je.
Ki haƙuri. Ba laifina ba ne. Sanin mahimmancin karatu a rayuwarki shine ya sa na yi haka.
Babu komai a cikin rayuwata. Rayuwata a birkice take. A cikin duhu nake ta tafiya, bana ganin komai. Na je ƙauye, an haska min fitila tun daga farkon rayuwata. A cikin turɓaya nake rayuwa. A cikin turɓaya kika zaɓi ki haife ni.
Umma, ina zuwa.
Gaskiya kin jima ba ki yi abin da ya kamata ba, kamar wannan karan dawowan da kika yi gida. Hankalina ya tashi saboda kin san mun kusa gama jarrabawa. Tsoro nake ji kada Mahmud ya zama sanadin lalacewan komai na rayuwanki.
Zan koma makaranta kuma zan yi jarrabawa. Na gode. A gajiye nake, bacci nake ji.
To, ki kwanta ki huta, ni ma bari in je gida saboda yau na wuni ina yawo gidajen ƙawayenmu.
Wai yanzu kowace ƙawata ta san bana gida?
A'a, kowane gida kawai ina shiga ne cikin hikima. Da zaran kuma na shiga gidan, in na fahimci ba nan sai in fita.
To me yasa ma za ki je gida gida nema na?
Sumayya, hankalin Umma ya tashi. Kwana ta yi da zazzaɓi. Na ji tsoro kar ciwon ta ya dawo. Sa'annan kuma ina tsoro kada ki rasa jarrabawanki. Da ni da Umma duka mun damu muna so ki dawo. Shi yasa na bi duk hanyar da na ga zan iya bi domin in san ko na samo ki.
Ba damuwa. Bari in kwanta.
To shikenan. Ba damuwa, ni ma bari in je sai mun yi magana. Na'am, Umma zan tafi sai gobe.
To Rukayya, ki gaida gida kin ji?
To.
Gaida maman naku. Salamu alaikum. Sumayya, me na ji kina faɗa ne?
Na san komai Umma. Na san abin da kika shafe shekaru 20 kina ɓoye min. Me yasa kika zaɓi ki haife ni ta mummunar hanya?
Wa ya gaya miki ta mummunar hanya aka haife ki?
Na ji a gari. Kuma sannan kaka ta tabbatar min da hakan. Umma dan Allah ki faɗa min gaskiya.
Kaka bata tabbatar miki ba, domin na gaya mata da aure na haife ki.
Kin faɗa mata haka, amma bata yadda ba. Sannan babu wanda ya yadda sai ni. Ni ma ɗin dan ban san tarihin ba ne, amma yanzu da na sani ko ni nan ban yadda ba. Umma dan Allah ki faɗa min me ya faru. Yanayi ne ya sa ki hakan ko kuma son zuciya?
Ina tsammanin zuwan wannan lokacin. Na san cewa dole zan amsa waɗannan tambayoyin daga gare ki ko daga wani. Na sani cewa irin wannan lokacin zai zo da za a maida ni baya. A maida ni baya shekaru 20 da suka wuce. Lokacin da na haɗu da mahaifinki. Direban tirela ne.
Munari munari. Kai. Wallahi muna Maimuna. Na zaga garuruwa da ƙauyuka da birane. Ni ban samu matar da ta dace da ni ba kamar ki.
To me yasa?
Saboda Maimuna kin yi. Na farko dai ga ki yar daidai. Na biyu ga ki kyakkyawa siririya. Har wani zumuɗi nake wallahi in ga na aure ki.
To ai sai kai sauri ka fito.
Ah, kwanan nan. Kwanan nan in Allah ya so zan turo Maimuna. Kwanan nan zaki zama mata. Dan abokaina nan duk cewa suke mun dace ni da ke.
To ai ni ma haka ƙawaye na suke faɗa.
Kin ji ko? Kin ji ko? Wannan shi yake tabbatar mana da irin nasarar da ne a garin nan. Mahaifiyata za ta yi murna idan ta ji na ce ga matar da zan aura. Mahaifiyata fa kullum burinta a duniya ta gane aure. Ni kuma ba na son irin matan nan na birni saboda idonsu a buɗe yake, ba tsoron Allah suka cika ba. Yawancinsu ba su mori tarbiyya a gidajensu ba, shi yasa ba za su yi wa miji biyayya ba. Ai ine ma Allah godiya da ya kawo ni wannan garin har ya haɗa ni da ke. Maimuna, in Allah ya so kin zama matata kin gama.
To Allah ya sa mu dace.
Amin amin. To ko za mu je ki raka ni masauki na, in ya so sai mu je mu da yanzu zan ɗauko wani abu ne.
A'a.
A'a, me zai hana ka je ka dawo kafin na je gida na fito nema?
A ok, kuma kin ji ki kai. Ai mu tafi, muna tafi tinkis tinkis muna fira, in yazo daga can ke kuma ba sai ki wuce ba.
To shikenan.
Yawwa, sai to bismillah. Bari in abin nan. Munari munari.
Ƙauyenmu kuma a wancan lokacin shi ne sansani da ake tara dabbobi. Duk sati tireloli suna shigowa ƙauyenmu. A yi musu lodin dabbobi su kai kudancin Najeriya. Mu kuma a lokacin muna kawo talla a wannan sansanin. Innata tana kasa mun goro. A nan muka haɗu da shi. Baya cin goro. Amma duk lokacin da na kawo tallan goro zai siye shi baki ɗaya. Ya raba wa mutanen da suke ci. Ni kuma da ni da shi mu zauna mu yi hira. Bayan wani lokaci ya sake tambayar wani abu irin wannan da ya faru tsakaninmu.
Mu je. Kin ga ɗakin. Bari mu buɗe sai mu shiga ko?
A'a, ni gaskiya ba zan shiga ɗaki ba.
Me yasa?
Bai dace ba.
Haba Maimuna. Ni ne fa masoyin Rabi'u.
Na sani, amma hakan ya saba wa tarbiyata. Tarbiyata wata kai ma ka yaba da ita.
Haba Maimuna. Tarbiyyar ki fa ta gama amfani tuntunin daɗewa. Tarbiyyar ki ita ce wadda ta sama miki mijin aure. Kuma gani. Duk abin da muka yi a daidai wannan gaban daidai ne, ina gaya miki. Sai dai kawai in yaudara ta za ki yi, to kuma shi nan sai in haƙura.
Na sani, amma dai wani ɗaki ba zai mana rumfani da kai ba har sai igiyar aure ta ɗaure mu.
Maimuna. Maganar auren nan zai ɗau lokaci ne. Ni kuma wallahi a gaggauce nake Maimuna da ke. Ni na ga idan mun yi wani abu fa ba wata matsala ba ne. Tun da dai ne alkawarin zan aure ki kuma ba zan fasa ba. Haba Maimuna.
Idan har kana tsoron nisa, to ka jawo al'amura kusa. Ni a gidanmu a shirye suke, don haka zan wuce gida sai ka fito.
Maimuna. Maimuna. Maimuna, Maimuna, kar ki tafi ki bar masoyinki a tsaye. Dan Allah ki. Yawwa Maimuna, to ko ke fa. Yawwa. Yawwa Maimuna, zo dama yanzu mun kusa gama mun fita.
Gwara na tafi na bar masoyina akan na tafi na bar mutuncina.
Nuna masa ba zai yiwu ba sai dai bayan mun yi aure.
Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar haɗawa da sarrafa magunguna na addinin Musulunci da kuma magunguna na gargajiya, wato Alhikima Medicine. Ina farin cikin sanar da al'umma wannan cibiya ta Alhikima tana ci gaba da buɗe sabon rassanta a Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar domin ƙara kusantowa da al'umma magunguna kusa da su. Muna farin cikin gabatarwa da al'ummar jihar Yobe ofis ɗinmu da yake cikin garin Damaturu a nan Nayi Nawa Bypass, titin Alimarami, inda in ka ziyarci wannan ofis za ka samu ingantaccen magunguna na Alhikima insha Allahu Rabbi. Ko kuma a cikin garin Potiskum a nan layin Jujun Osi, nan ma muna da reshe na Alhikima, inda idan ka ziyarce mu za ka samu magunguna kowanne kake buƙata da izinin Ubangiji. Haka ina farin cikin sanar da al'ummar jamhuriyar Nijar, mutanen cikin garin Difa, wannan cibiya ta Alhikima ta buɗe sabon ofis ɗinta a nan cikin garin Difa, a nan Shato kusa da Biro Barka jikin CRX a nan cikin garin Difa insha Allahu Rabbi a jamhuriyar Nijar. Haka mutanen da suke cikin garin Damagaram za su same mu a cikin garin Zandar a nan Share Zamna kusa da masallacin Alhaji Mamman Mai Zare. Cibiyar Alhikima tana buɗe-buɗen rassanta ne domin al'umma kuma masoyanta masu buƙatar magunguna a dinga kusanto musu da cibiyar Alhikima kusa da su. Amma ku sani kar wani ya zo yana muku tallan magani a mota da sunan Alhikima. Kar ku karɓi magani a hannun kowa in ba biro ɗinmu kuka je ba, ko kuma in ba ofis ɗinmu kuka je ba, ko kuma in ba ni kuka gani da kaina ba. In kuna kokwanto ko kuna shakka, Ku kira lambobin wayar mu kai tsaye domin samun ingantaccen magungunan mu. Kuma duk mutumin da muka kama yana yaudarar mutane, da izinin Allah za mu kwata wa mutane haƙƙinsu ta hanyar shari'a. Ni Abdullahi Alhikima ina ƙara farin ciki yadda kuke kiran mu kuke mana godiya akan magungunan mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ga coconut rufai da strawberry, rufai da banana, rufai da vanilla, ga kuma na yara. To Hajjaji fa firij fa ya ɗau sau. Kayayyakin rufai da gasu nan babu abin da babu. Ga kuma biredi.
Ga biredi nan ba ya haɗu. Ka yi babbar mantuwa.
Mantuwa kuma, Hajiya?
Ƙwarai da gaske.
A kayayyakin na Rufaida?
Ban ga Rufaida table water ba, ina yake?
Na lillahi.
Ai rayuwar duniya sai da ruwa, ruwa kuma irin na Rufaida.
Hajiya aike. Kin gan shi. Rufaida Premium Table Water. Na zagaya yawo ƙasa-ƙasa, na sha ruwa iri-iri. Amma tun da nake ban taɓa jin ruwa mai daɗi irin na Rufaida ba. Ruwan Zamzam kadai ya fi na Rufaida daɗi.
Ɗan Audu kenan, ka faɗi gaskiya. Ba na taɓa rabo da ruwan Rufaida a gidana, saboda baƙi na gaba ɗaya sun saba da shan ruwan Rufaida. Alhamdulillahi, ruwa shine rayuwa.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah. Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ya ta asara, duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mahalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mahalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ban ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na baƙin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kire ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In ƙafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah in dai na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka in dai ta shaye ta baƙi iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba a ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi.
Maimuna, me ya kai ki shiga cikin gidan maza da mutuncinki a garin nan?
A'a, ni ban san gidan maza ba ne sai yau da na shiga.
Haba Maimuna, kowa a garin nan ya san nan gidan direbobi ne da masu lodin dabbobi.
Ni ban taɓa shiga ba sai yau to.
Yau ɗin me ya kai ki?
Na je ne zan duba Rabi'u ba shi da lafiya.
Maimuna, dan Allah kar ki sake shiga gidan nan, ki bari idan ya fito ki a mai sannu.
To insha Allah ba zan sake ba.
An ko bani sako ne in gaya miki.
Waye?
Rabiu ya ce in gaya miki har aka gama mishi lodi yana ta fama raba idanu ko zai ganki, amma baki bayyana ba.
Ayya, yau ban fita talla bane shi yasa.
Gaskiya bai ji daɗi ba. Ya so a ce ya ganki kun yi sallama, ya dinga raba idanu, amma ya ji ki shiru.
Ka ji ka sai ka ce kai ne shi.
To ya gabana ne shi yasa. Oh, bari in ta yawa.
Ya min alkawarin zai turo iyayensa.
Gida ya ci.
Maimuna, mu yi magana ta domin Allah. Don Allah, tsoron me kike ji? Ko tsammani kike ni Rabi'u zan ci moriyar ganga in ya da ƙwallon? To in dai tsammanin ki haka, baki min adalci ba. In har wannan tsammanin kike, to baki kyautata ma soyayyar da nake maki ba. Haba Maimuna, bai kamata a ce kina munana min zato na ba wallahi.
Ba munana maka zato nake ba.
To me?
Kawai ina so ka yi haƙuri mu ba hanyar da ya dace kafin ka same ni.
Maimuna, wace hanya ta dace? Ba aure ba ne? Na yi alkawarin zan aure ki. Ko baki yadda ba?
Ba yarda ne ban yi ba.
To.
Kawai ina so ka yi haƙuri mu yi abin da ya kamata.
Maimuna, aure yana da ɗaukan lokaci. Ni kuma tsananin sanki da muradinki wallahi baya bari na in saki. Ya kamata ki ji tausayina. Ba ni na ce zan aure ki ba? Ko me ya faru babu abin da zai hana na auren ki, Maimuna.
Idan har da gaske kake kana so na, to ba za ka ji haushi don ka jira ka mallake ni ta hanyar da ya dace ba. Tunda ka san ni ba zan taɓa yarda da kai ba a ɗaura mana aure ba. Idan har gaskiya ne, ka je ka turo iyayenka su zo gidan mu a ɗaura mana aure.
Maimuna, Maimuna, ina zaki?
Idan ba za ka mutunta ni ba, to na haƙura.
To shikenan, ki yi haƙuri. Me ya kawo wannan magana yanzu? In dai magana aure ne ko? Ki yi haƙuri ne maki alƙawarin in Allah ya so rana ita yau zan turo iyayena. Yayi maki haka?
Shikenan.
Da gaske? To ki man murmushi.
Ranar da ya alkawari, a ranar iyayensa suka zo. Sun samu babana sun yi magana, amma baba bai ba su tabbacin cewa ya ba su ne ba.
Yawa.
Allah shiga ta malam.
Na'am.
Ni a matsayina na Malam Adamu da ƙanina Abdulhadi. Rabi'u ya naɗo mu a matsayin wakilansa, wato iyayensa, don jin wannan magana inda ta nufa. Kuma Allah ya sa wannan zama da za a yi ya zamo alheri a gare mu.
Kuma muna mutum da yake mun zo daga nesa ne. Ina fata wannan zuwan da muka yi ya kasance an sa mana rana. Kuma sa ranan nan ya kasance an sa kusa.
Gaskiya sa rana a wannan lokaci, wannan zama ba zai yiwu ba. Domin shi amfanin turo magabata shine a tabbatar da cewa mutum da gaske ke yi zai auri yarinya. Amma yanzu da yake ya turo ku, wannan ya tabbatar mana cewa da gaske ke zai auri wannan yarinya. To amma kafin in ba da auren yarinyar nan, gaskiya akwai abubuwa da nake son in bincika game da wannan yaro, sannan in ba shi auren 'yata.
Me kake so kuma ka sani game da shi?
Baka ba mutum ya baka san wani irin mutum ne shi ba. Kowa na so ya sarkin shi ya zama mutumin ƙwarai.
Haka ne.
Kuma baka sanin haka sai ka yi bincike akan mutum.
Haka ne, amma ni na ɗauka wannan fagen an riga an wuce shi tun daga hashi har mun zo magana.
Kamar yadda na gaya muku, sai na yi bincike a kansa.
Na'am.
Ai sai ka yarda da mutum ma ka amince da shi za ka ɓata lokaci akan bincike a kansa. Ko ba haka ba ne?
Ƙwarai kuwa.
To alhamdulillah. Na'am.
Gaskiya ne. Allah shiga wata malam. Ba zan hana ku bincike ba. Tunda ya zama al'ada.
Eh, wannan haka yake.
Ko ba hanzari ba. Rabi'u dai mutumin kirki ne. Rabi'u mai mutunta mutane ne. Rabi'u mutum ne da duk inda ya ga mutum sai ya gaida shi. Saboda haka a bincika kuma ku tabbatar da Ba shakka in an bincika kuma za a ga haka ne.
Alhamdulillah, in mun samu haka za mu aiko muku da rana.
To madalla. Mun ko gode.
Madalla.
Allah ku
To don Allah ai mana addu'a.
To shi.
Eh, ai mana addu'a. Eh, san masha Allah. Bismillah ala sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu malam, yanzu ya iyayen yaron nan ba za su ga kamar an ci musu fuska ba, sun wo tafiyayya, ba za su koma da wani daddaɗan magana ko wani tartibin zance ba?
Me na cin fuska? Ko su za su aurar da yarinya, ai dole sai sun yi haka. Za ka ɗauki ‘yarka ka ba wanda baka tabbatar da halinsa ba, baka san shi ba, bai zai yiwu ba ai.
Baba, wallahi Rabi'u mutumin kirki ne, ba shi da wani aibu.
Me za ki sani a kansa? Ba za ki san komai a kansa ba sai abin da yake son ki sani. Ba za ki ga komai a kansa ba sai abin da yake son ki gani. Bincike wajibi ne, shine zai tabbatar mana gabansa da bayansa. Don haka sai na yi bincike a kansa, sannan in na tabbatar da kamalarsa sai mu ba shi aurenki.
To malam, ta ina za ku samo binciken nan? Na ga dai a nesa suke, ba a nan gari suke ba. A ina za ka jiwo labarin?
Ai Malam Barau shine shugabansu na kara. A wurin shi suke lodi. Saboda haka zan mallaka mai komi in Allah yadda, kuma zai biya min bukatuna.
Allah ya sa mu dace.
Alhamdulillah, amin.
Maimuna, na lura iyayenki suna da wani buri a kanki. Aurena da ke ba shi ba ne lissafi a gunsu.
Me yasa za ka ce haka?
To, dole in faɗi haka, Maimuna. Ke kika ce sun ce in turo iyayena. Maimuna, na turo iyayena. Ni ina zaman jiran in ji an ce ga ranar aurena da ke. Sai suka zo min da wani ƙabli da baɗi. Don me ba zan faɗi haka ba?
Bincike fa aka ce za a yi a kanka. Kuma wannan ana yi ba akan aurenmu za a fara ba.
Ka ji ko? Ka ji magana ke faɗi ko? Bincike hanya ce ta a hana mutum aure. Matsawar ba za a ba mutum ya ba sai a ce za a yi bincike a kan shi. Daga ƙarshe a je a binciko ƙarya da ƙarerayi a alaƙanta mutum, kusan shi da Fir'auna kusan bambancin kaɗan ne. Daga ƙarshe a zo a ce miki, to kin ga irin wanda kika kawo nan, don haka ba za mu baki shi ba. Ina tabbatar miki haka za ta faru.
Kada ka muna na wannan zaton akan babana, domin na san babana da zuciya ɗaya zai yi wannan binciken. Kuma ma babana ba shi da wani mutumi a rai da yake so zai aura min.
Ta ya za a ki sani in ma yana da wani buri akan wani? Ko da yake yanzu za ki sani, amma ina tabbatar maki, Maimuna, ba za a baki ne ba.
Don Allah mu bar wannan maganan.
Ko kuma ke ki bar wannan magana, Maimuna. Maimuna, na zaga yawon duniya, na san Enugu, na san Port Harcourt, na san Potiskum, na san Lagos, na san abu da yawa wanda baki sani ba, Maimuna. Ki koma ki yi tunani.
Don Allah ka daina tsorata ni. Insha Allahu babu wani matsala da za ta faru.
Oh, matsala fa ta riga ta faru, Maimuna, matsala ta faru in dai ba ni da ke muka ɗauki matakin kare aurenmu ba yanzu.
Wanne irin mataki kuma?
Au, mataki ya wuce ni da ke ki yarda mu fara yin auren mu tun yanzu. Shine kaɗai hanyar da za mu kankaro martabar auren mu, amma ba haka ba, ba yadda za a yi auren nan.
To kuma ta yaya za mu fara aure tun yanzu?
To ai ba maganan nan ba ne, ki zo mu je masauki na can, in muka je sai ne maki bayanin.
Ina ganin mun gama wannan maganar tuntuni. Na faɗa maka ba zan sake zuwa masaukinka ba.
Na sani. Na san haka zaki ce, Maimuna. Na san hadda ke za a haɗa ma a yaudare ni. Ƙarya ne, dama ba so na kike ba. Ki je yayi. Na gode, Maimuna. Yayi.
Rabi'u. Rabi'u.
Ha, wa alaikumus salam. Maimuna? Lafiya kalau. Hala mutumin kika zo nema ne?
A'a, yanzu muka rabu da shi.
To.
An ɗan samu wani matsala ne.
Matsala kuma?
Eh, Rabi'u ne ya yi fushi. Amma dai ina so dai mu samu guri mu zauna domin mu tattauna maganan.
Fushi akan me?
Mu zauna sai mu samu.
To, kinga na fahimta. Kinga ga rumfa can, mu je can mu zauna sai mu yi magana ko? Yawwa, mu je.
Dama Rabi'u ya tura iyayensa ne gidanmu akan maganar aurenmu. To shine babana ya ce zai bincike kamar dai yadda aka saba.
Haka.
To shine shi kuma yake ganin wai ba za a bar shi ya aure ni ba, shi yasa aka ce za a yi bincike.
Allah sarki. Ah, ina Maimuna?
Na'am.
Rabiu yana tsoron abin da ya faru da ni ne kada ya faru da shi.
Menene ya faru da kai?
Na nemi wata yarinya a wani gari Marke. Tana sona, ina son ta. To ashe babanta baya so ya bani. Wai shi ba zai ba wa direban tirela yarsa ba. Aka yi ta ƙoƙarin karya mata gwiwa. Aka ce ni ba da gaske nake ba, ni yaudaranta kawai zan yi. Kai daga ƙarshe dai sai suka ce in turo iyayena. Wai su a zatonsu shi kenan sun samu hanyar korata. Ga mamakinsu kuma sai na turo iyayena da suka ga ba sarki sai Allah ba mafita, sai suka ce za su yi bincike a kaina. Sai na ce a in dai wannan ne ba matsala, a yi, ina kuma jira. Kawai ina zaune bayan sati 2 sai ga wasu rahotannin ƙarya da sharri. Ni ba da gaske nake ba, ni mayaudari ne, ni na yi ma yarinya ciki a gari kaza da gari kaza da gari kaza da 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 da. Aka dinga lissafo garuruka masu nisa wanda ba za a iya zuwa aje a yi bincike ba. Kai, Allahu akbar. Hadiza ta yi iyayenta, amma sam sun nuna mata kawai ba zai yiwu ta aure ni ba. To kin ga wannan labarin da na baki, abinda Rabiu ke hanga kada ya faru da shi kenan.
To aini babana bai ce ba zai aura min shi ba. Kuma bai kamata abin da ya faru da kai ya ɗauka ta dole shi zai faru da shi ba. Ita watakila waccan ɗin ba a kaddara mata zama matarka ba ne, shi yasa.
A kin ji ki fa, maganan nan da nake mi da ita, ai na aure ta. A yanzu haka tana nan a gidana a zaune daram.
Ka aure ta, to ta yaya?
Maimuna kenan, Allahu akbar. Ai wata dabara na shirya mana da na tabbata ta amince da wannan dabaran. Kan ki ce ko an ɗaura mana aure.
To wannan wani irin dabara ne?
Maimuna kenan. Zan sanar da ke wannan dabaran idan bukatan hakan ta taso. Amma yanzu zan je in samu Rabiu, zan ba shi haƙuri, zan ce kwantar da hankalin shi, mu jira sakamakon wannan binciken da suka ce za su yi. Kin ga idan suka gama binciken su suka nuna cewa eh ba su yadda ta za ku yi auren nan ba, to kin ga wancan dabaran nan zan nuna muku shi, alabashi kuna haka.
To shikenan, insha Allahu na san ma ba abin da zai biyo baya, na san ba za su hana shi ba.
To Allah ya sa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magani ta Sha'aban, wanda muka kware wajen bada maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya a jikin mutum. Muna bada maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2 cikin ikon Allah. Sannan kuma cibiyar Sha'aban ba ta saya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada magani akan matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, diabetes, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana warkewa. Sannan kuma muna ba da maganin sanyi infection gonorrhea, musamman a ɓangaren kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyyi. Wannan yana haifar da babban matsala a jikin ɗan adam, yana haifar da kamar irin rashin haihuwa ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Kuma muna da ingantattun magunguna akan matsalar iska ko kuma irin farfaɗiya, mafarkai ko kuma mace ta kasa samun miji.
Ko kuma mace ta kasa samun haihuwa ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana dacewa. Cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a iya nan ba, muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni opposite Tanim Hospital a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover opposite Unity Bank, ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujiba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman Beni. Za ku iya tuntuɓar mu a waɗannan nambobinmu kai tsaye, ko kuma nambobinmu na WhatsApp za ku iya tuntuɓar mu da su. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a ko da yaushe. Mun gode.
A matsayina na model kuma mai harkar waƙoƙi da talabijin, a koda yaushe ina buƙatar skin ina ya kasance cikin lafiya, glowing da haske da kuma anti-aging. Shi yasa nake zuwa nan
Zinariya Skin Care mun shahara ƙwarai wajen sayar da kayan gyaran fata kamar su maganin ƙuraje, baƙin hannu da ƙafa, product masu sa farin fata sosai da kuma waɗanda ke saka fata laushi da sheƙi. Muna da product na mata masu ciki wanda ke hana lalacewar jiki da nankarwa. Product na gyaran jikin amare, product na gyaran jikin maza da kuma na yara cikin farashi daidai aljihunku. Zinariya Skin Care.
To, alhamdulillahi. Kaman yadda na gaya muki cewa na samu Malam Barau. Malam Barau ya ce in ba shi sati guda. Malam Barau ya gaya min saboda ya san mahimmancin wannan matsalan. Ya taɓa aurar da 'yarsa ga mutumin da bai dace ba. To yau da kansa ya same ni a rumfata ya gaya min sakamakon bincike. Saurayinki Rabi'u ba mutumin kirki ba ne. Ya taɓa yi ma wata mata ciki a Kura. Da bai karɓa ba, amma daga baya ya zo ya karɓa, aka yi biki, aka yi shagali. To wannan shine ya nuna min cewa shi abun kunya bai dame shi ba. Ni ko ba zan aura auren 'yata ba ga wanda bai da kunya, bai san ma me yake damunsa ba. Saboda haka ki nemi wani saurayi ba Rabi'u ba. Ba zan ɗaura muku aure da Rabi'u ba, tunda bai da kunya, bai san kunya da kamala ba.
Baba, wallahi waɗannan ba sifofin Rabi'u ba ne. Rabi'u mutumin kirki ne.
Ta ki rufe man baki. Sakarya banza shashasha wadda ba ta san inda aka dosa ba. Shi wanda ya binciken zai mai sharri ne? Ba zan ɗaura mashi aure da ke ba. Ki nemi wani saurayi na gaya miki. Ki fita daga sabgar wannan saurayin naki, in ba haka ba zan ci mutuncin ki.
Ai na gaya maki. Ƙarshe dama na san abin da zai faru kenan. Yanzu ki ji sharrin da aka ƙulla mun. Yaya za a yi da mutunci na a ce ni ne zan yi wa wata ciki? Kai! Mutane ba sa tsoron Allah wallahi. Wallahi mutane ba sa tsoron Allah. Duk da na san neman aure kamar ɗan siyasa ne, yana da abokan adawa. Ba ka raba mutane da adawa da aure. Amma na san me zan yi. Shi Barau ɗin da ya kitsa wannan maganan, shi zan je in samu sai na yaga mai rigar mutunci, wallahi na gaya miki.
A'a, dan Allah kada ka yi haka. In kai haka kaina komai zai dawo. Kaga shi aminin mahaifina ne, zai ga yayi magana da mahaifina da ƙarshe abin ya zama cin fuska. Dan haka kada ka mishi magana kawai.
Yanzu shi kenan sai in yi shiru akan wannan maganan? Shi kenan sai a raba ni da wacce na samu ina son in mallaka da aure? Wadda nake son in faranta wa iyayenta dan zan da aure? Kai! Shi kenan sun yi nasara. Sun yi nasara.
Wa ya ce maka za ka rasa ni? Ni zan samu babana in faɗa mishi cewa duk abin da aka faɗa akan ka ba gaskiya ba ne. Don haka ni ina nan akan bakana, kai nake so.
Maimuna, ina tabbatar maki da babanki ba zai yadda ba. Tunda har aka kulla wannan sharrin, babanki ba zai yadda ba. Ke ƙarshe ma ni ina ga an fashi raba mu kenan.
Haba, haba.
Ba za mu rabu ba. Kuma duk auren da yake da abokan adawa irin haka shine yake nasara daga ƙarshe.
Auren ku ba shi da abokin adawa. Sai halayen Rabi'u. Halayen Rabi'u su ne abokanan adawan auren. Da haka kake ɗora wa kowa alhakin lalacewan auren ku. Halayensa shine musabbabin lalacewan auren ku.
Inna, wallahi duk abin da aka faɗa akan Rabi'u ba gaskiya ba ne. Malam Barau ne ya shirya ɓata shi saboda kawai ba sa shiri.
Dan ba sa shiri shikenan sai kuma ya zo ya lalata magana aure? Ai ko idan kika yi wa Malam Barau wannan magana, kika faɗi haka, wallahi baki wa Malam Barau adalci ba.
Inna, ba haka nake nufi ba. Ina nufin inda Malam Barau ya jiyo maganan nan akwai kuskure, kuma dama Rabi'u sai da ya hasashen wannan matsalar za ta faru.
A to ba dole ya hasashe ba? Ai saboda ya san cewa abubuwan da ya yi dole za a binciko kuma za a gano abin da yake yi. Ko ba haka ba ne?
Inna, wallahi babu abin da ya aikata. Don Allah ki taya ni fahimtar da baba hakan.
A'a. Ina so ki dakata da wannan maganar. Gara ki wa kanki adalcin da zaki nemo mijin da zaki aura, ke kanki kin san mahaifinki ba zai taba yarda da wannan ba. Da kar ki bata masa lokaci, ne ma kar ki bata min nawa lokacin. Kin gane ko? Abin da ya kamata ki kawai wanda ya dace ki nemo wani mijin ki aura ba dai Rabi'u ba. Kin ji na gaya miki.
A'a, wa alaikum salam. Maimuna?
Na'am.
Yaya, bismillah zauna.
Bismillah.
Yaya, na gajiya.
Ya gida?
To ga gida, bismillah.
A alhamdulillah.
Ba ki ci ba? Saboda me ba za ki ci ba, Maimuna?
Ba komai na
To san da zuwa. Ina fata dai lafiya.
Eh to, gaskiya ba dai lafiya ba zan ce.
Din gyara sa. Me ya faru?
Ina so ka gaya min dabarar da kai auren ku yayu da kai da Hadiza.
Maimuna kenan har lokaci yayi? To, ai ba wani abu ba ne. Kina ji na? Da muka fahimci cewa lalle lalle ba za a yadda mu yi auren nan ba. Kuma gashi mu ba za mu iya haƙura da juna ba. Kawai sai na fito mana da wata dabara. Na ce abin da za mu yi shine mu keɓe kamar yadda ma'aurata suke yi. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai ga Hadiza da ciki. Sai hayaniya. Waye miki ciki, waye miki ciki, waye miki ciki, waye miki ciki. Ta ce musu ni ne. Kai kai ma Hadiza ciki, na ce tabbas ni ne. To wallahi sai ka aure ta. Sai ce a ai ni dama bani da wani burin da ya wuce haka. Wallahi cikin sati ɗaya aka ɗaura mana aure, na ɗauki matata. Ke in takaita miki wannan labarin, yanzu haka 'ya'yanmu uku da ita.
Gaskiya wannan dabarar taku ba mai yiwuwa ba ce, ba zan iya yin ta ba.
Ke kin gwammace ki rasa shi?
Ba zan rasa shi ba. Zan ci gaba da roƙon babana har Allah ya sa ya amince.
Na dawo gida na samu babana. Na nuna masa cewa ba gaskiya ba ne zargin da ake yi cewa Rabi'u ya yi wa wata ciki.
Kar ki ƙara roƙona game da wannan mutumin.
Amma baba ya ƙi yarda.
Dole ne in sauke nauyin da Allah ya ɗora min.
Ina ta ma ta goya masa baya.
In aurar da ke ga mijin da ya dace, ba wanda ni da ke ba za mu dawo muna da ma na sani. Wannan shine sharaɗin da nake son in sa maki.
Don Allah baba, na yadda idan aka samu matsala ba zan yi kuka da kowa ba.
Wannan ya nuna min baki da hankali. Kar ki ƙara ambata min wannan magana. In ba haka ba zan ambata munanan kalamai a kanki. Tashi ki bani wuri. Na ce ki tashi ki bani wuri.
Na yi iya duk abin da zan iya yi akan in gamsar da shi, amma baba ya ce shi bai yadda ya ba wa mutum irin wannan aure na ba.
Maimuna, wannan dabaran da muka yi da Hadiza shi kadai za ku bi don ku samu ku yi auren juna.
Wannan dabarar ta yi tsauri, ba zan iya yin ta ba. Kaga nan ƙauye ne, idan na yi wani abu irin wannan har abada ba za a manta ba.
Ina Maimuna, ki yi ciki a rasa uban yaro shi ke da matsala. Amma wannan kawai za ku share hanyar auren junanku ne. Kin yi cikin nan, ya amsa, ya zo ya aure ki, ya ɗauke ki kun tafi. Wani labari mai gulma zai bayar? Don haka in dai da gaske kike yi kina son auren shi, to ya zama dole ku bi wannan hanyar da muka bi da Hadiza. Sai dai dama can kuma in ba san shin kike ba.
Kai ma ka san da gaske nake ina son auren sa mana ɗan Shagamu, amma dai gaskiya ba ta wannan hanyar ba, sai dai wata hanyar.
Hato da ƙaniya, kina da wata hanyar ce?
Ni ba ni da wata hanya, sai dai kawai in same shi mu tattauna don mu samu wata mafitar.
To Allah ya fitar da mu baki ɗaya.
To ni kin ji shawaran da nake son yi, hanya ɗaya tafi dacewa. Tun da zan tafi, ki haɗo kayanki a sace, ba wanda ya sani, ki bi na mu je can a ɗaura mana aure. In yi so daga baya ma in mun dawo ba yadda za su yi da mu, mun zama mata da miji.
Gaskiya ba zan iya bin ka mu gudu ba, saboda mahaifana ba za su ji daɗi ba. Kuma ma matsala ne na tafi ba tare da albarkarsu ba.
Na sani, amma ita auren ai tana da albarka, ba haramci zaki ba. Yanzu kina son mu kyala waɗannan munafukan su yi nasara su katsa soyayya ta da ke da muka daɗe muna ginawa? A'a, sai dai in dama ba son nawa kike ba kawai shine zai sa ba za ki bi ni ba.
Ni ma ka san da gaske nake mana, amma dan Allah ka yi haƙuri mu bi hanyar da ya dace.
Maimuna, aure fa na ce miki za mu yi idan muka tafi garin.
Na iya tunanina a duniya na rasa menene mafita. Rabi'u ya gaya min cewa akwai mafita.
Labarina, labarina. Labarina, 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 na faɗo shi to ƙarfi na faɗa ban so ai yayye ban so ai na ce ban so ai dama labarin duniya ke